To fa babbar magana, yanzu yanzu wani mummunan al'amari ya faru tsakanin 'yan ta'adda da kuma shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka 'yan arewa suna cikin wani hali sakamakon rashin tsaron da yake faruwa, inda a yanzu haka an bayyana cewa an kashe shugaban ƙasar 'yan ta'addan wato Bello Turji, inda a yanzu haka wasu da yawa suna marhabin da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu, domin za ku ji wani saƙo da aka turo ta hanyar waya tsakanin 'yan ta'adda da kuma mutanen arewa. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. A yanzu haka mai sauraro wani ɗan ta'adda ne ya kira wani ɗan arewa, kamar yadda ya bayyana cewa ya yi garkuwa da 'yan uwansu, kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa a kawo miliyan 10 domin a karɓi kuɗin fansa, inda a yanzu haka lamarin sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka saurari cikakkiyar wannan wayar da aka yi tsakanin 'yan ta'addan da wannan bawan Allah, ka ji abin da ya faru a tsakaninsu.
Hello, salamu alaikum.
Amin alaikum. Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya harkoki, ya inda kake?
Alhamdulillah.
To la ma da hidindimu.
Alhamdulillah.
To ya ake ciki yanzu?
Lafiya ƙalau. Sai yadda ka ce.
To ma ya?
Lafiya ƙalau. Ka tambayi sunan nasa?
Eh.
Ka tambayi sunan nasa?
Eh, na tambaya.
Ya sunansa?
Salisu.
Salisu.
Eh.
Sunansa Salisu?
Eh.
Caye sunansa Salisu?
Eh, ko gari haka.
A'a, gaske ne.
Ya?
Gaske ne.
Shi ne.
Eh.
To ya ake ciki yanzu?
To yanzu ya za a yi kenan?
Yadda na ce ma jiya da daddare baka mance ai ko?
A'a, na manta.
Ka kawo miliyan 5.
Miliyan 5?
Eh.
Me ya sauƙi?
A rage ma guda.
Miliyan 1?
Eh.
A dai ƙara ragewa.
A'a. Yadda na ce ma haka nan ne za ka ba da, tun da ka ce rage ma na rage ma.
Ai ka san yanzu babu kuɗi a garin.
Ya?
Babu kuɗi a garin.
Ha ba kai yau wanda ke cikin birni ya za ka yi ka ce ba kuɗi.
Eh. Yanzu dai nawa ne za a rage mana mu kawo?
Na rage ma yanzu nawa za ka kawo kai?
Za mu ba da miliyan, za mu ba da 80,000.
Ya?
80.
Ha ba 80 yau dan ai wannan kuɗin abinci ne.
Kuɗin abin?
Eh.
800,000 ne.
Ha ba albarka.
800 ne?
Eh.
Sai nawa to?
Ya?
Sai nawa?
A yadda na ce ma tun da dai ka ce a rage ma yanzu ka kawo kawai miliyan 4 daga nan shi kenan.
Miliyan 4. To a ina za mu kawo?
Ina za ka kawo su?
Eh.
Kana zuwa ɗan Sadau.
Ina zuwa ina?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakkiyar wayar, ka san yadda aka yi wannan garkuwa da wannan ɗan uwansu bawan Allah. Kamar yadda a yanzu haka wannan cikakkiyar waya ce da ta faru tsakanin wannan ɗan ta'addan da kuma wannan mutumin arewa. Kamar yadda a yanzu haka sun kira shi sun ce sun yi garkuwa da ɗan uwansa.
Inda yanzu haka ya yi a haɗa su da ɗan uwan nasa, amma ya ce ya ji jiki ba zai iya magana ba. A yanzu haka 'yan arewa suna cikin wani mawuyacin hali domin 'yan ta'adda sun sako su a gaba. A koda yaushe garkuwa suke da 'yan uwansu kuma su nemi wasu maƙudan kuɗaɗe waɗanda su ma sun san ba su da su, sai dai wasu ma su ce a kashe shi, wasu kuma su yi ta roƙonsu a kan cewa su rage musu kuɗi domin su karɓi ɗan uwan nasu. A yanzu haka muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi a kan wannan lamarin, kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.